Turan Gini kashi na 13. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Turan Gini kashi na 12 mun tsaya ne a inda Sagir yake gama yamawa Sa'a kan cewa zai tafi tare da Tawa ƙasar da zai je domin ya dawo da wuri su je gurin suna. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Wulaƙanci da cin fuska na Sagir lalle ya kankama. Ya isu, isar ma ta sa ya tare ni yake gaya mani ba tare da jin nauyi ko wani abu ba. Ya ɗan ɗaga murya ya ce, "Kina jin bayani na kuwa?" Na murje ido na ce, "Na ji." Ya ce, "Tunda Allah ya sa ga wannan tafiyar, sai a haɗo wa jariri kayansa a can ko? Ke kuma sai ki yi withdrawing kuɗi a bank, ki saya mata nata kayan a nan." Na ce ba damuwa, amma ban jiyo ya ga fuskata ba da ta yi kuzai-kuzai. Ya yi mini sallama ya koma ɗakinsa. Ni kuma na buɗe wani sabon shafi na tunanin yadda zan ɓullo wa al'amarin aurena, domin ina son mijina. Ba wata matan da zan bari ƙiri-ƙiri ta yi min snatching ɗinsa ina ji ina gani. Sagir ya daɗe da hoton matarsa a hannunsa wanda ya zaro daga ƙarƙashin matashin kansa. Da shi yake kwana, da shi yake tashi. Can a ofis kuma ya tasa wanda ya manna a bango da ke teburinsa. Har cikin ƙoƙarinsa yake jin irin wulaƙancin da yake mata. Ko kaɗan bai son ganin ta cikin damuwa da ɓacin rai. Amma juya mata baya ya zama dole, wajibi a gare shi. Ya yi mata hakan domin ya gwada ta ya ga iyakar tsiwa da taurin kan tsiyarta. Tun ranar da ya dawo mata da ciwon kai ya fara fahimtar matarsa na ƙaunarsa. Ba ta son ya gane ne, ko kuma ma ba ta yadda za ta nuna ko ta gaya masa canjin ra'ayin da ta samu dangane da soyayyarsu ba. Ko da yake tun farko ba wai son sa ne ba ta yi ba, tsabar yaranta ne da sawaranta kashedin da Jija ta yi mata ya sa ta danna zuciyarta har take nuna masa tsana. To amma shi kuma tun da ya fahimci haka, me zai sa ba zai rangwanta mata ba tunda ta gane kuskurenta? Ya yi ɗan murmushi ga tsannan da baƙaƙen maganganu da ta gaya masa yake son ta yi amai ta lashe abinta. Ta aje rawanin girman kan nan, ta san matsayinta a gare ta, sannan ya sauko. Idan kuwa haka ne, dukkansu suna da sauran aiki jawur a gabansu. Wallahi ko zancen Tawa da ya yi, shi ba inda za shi da ita. Da gangan ya faɗa mata haka don ya gane how deep she loves him. Ya gani kuma ya gamsu, ƙwarai zai so su zauna su bayyana wa kansu sirrin zuciyar junansu. Amma so yake ya ƙarashe wannan jarabawa da yake wa Sa'adatu. Shi yanzu ma bala'in tausayinta yake yi, duk ta canza, ba wannan bakin, amma ya yi missing ɗin wannan tsiwar tata. Ko ba komai yakan so ya takale ta su yi ta yi har su gaji. Ɗaya daga cikin abin da yake burge shi da ita kenan, ba a kashe ta a magana. Ya so tafiya da ita ƙasar Switzerland ɗin ma, amma sai ya fahimci ko sun tafi tare zai zama bai da wani lokaci ba ta full attention ɗinsa. Idan dare ya yi kuma ya tabbata a gajiye zai dawo mata, don haka ya yanke shawaran zuwa shi kaɗai. Ya yi sa'ar tafiya domin cikin kwanaki 3 suka ƙare da komai, rana ta huɗu ya yo gida. Suka shirya zuwa Kaduna. An yi suna lafiya, sunan ɗa Abdulrahim. Tun da na isa na ga yadda Baba Sadiq da Sarai suke da ɗan jaririnsu, na ƙara sukurkucewa. A yini sai na shiga bayi sau uku ina aikin kuka, in wanke fuskata, in shafa fauda, in fito. Gudun kar a gane, duk a dabara ta. Ranar sunan da daddare muka yi kicibis da Inna Zinatu, ta ga halin da nake ciki, ta gaya wa anti. Nan da nan suka ritsa ni kan lallai sai sun ji abin da ke damuna. Na sunkuyar da kai, in dai duniya da gaskiya dole in rufa wa Sagir asiri, kamar yadda ni ma ya taɓa min. Dole kuma in tsare sirrin rayuwar auren mu gaba ɗaya. Na yi yaƙe na ce musu, ni ba abin da yake damuna, zazzaɓi ne ya sha min kai, ko shi na samu sauƙi wallahi. Dukkansu suka ƙura mini ido. Anti ta yi ɗan murmushi ta ce, "Yanzu na yarda na samu jika. Zinatu, kin ga yadda goshinta ke ƙyalli kuwa?" Inna ta yi dariya ta ce, "Tunda suka zo na ga alama, sai ban ji Sagir ya yi min magana ba. Ya kuwa san da wannan kyakkyawan labarin?" Na yi shiru, anti ta ce, "Ke Sa'a, kar dai in ce har yanzu kina ta shirman nan, ba mu sani ba." Kamar ƙwalla su zubo mini, na daure, na cije, na girgiza kai na ce, "Allah ba komai, tambaye shi ma ki ji." Ni ma na rama yanda ya yi min. Da ƙyar suka rabu da ni, na koma ɗakin Mama Jummai na yi kwance cikin zulumi da fargaba. Yau ɗin nan Sagir zai san cewa ina ɗauke da cikinsa. Idan ko ya sani, ya za a yi ya bani yin amfani da abubuwan da na samo nake ɓoyo cikin jakata domin zubar da ɗan tayin jaririn nasa? Ina nan kwance Sauran 'yan uwa da suka halarci sunan suka addabe ni da sawa. Sarai kuwa ta ƙule akan wai ban gaya mata ba. Sai kawai ta ji cikin mutane. Na ba ta haƙuri da ni ma ban tabbatar ba ne. Shin ya za a yi ma in shaida mata abin da na yi niyyar cirewa? Na samu ta yadda da magana ta da ƙyar. Baba Sadiq ya zo yana murna yana ƙarawa tamkar an ce musu haihuwa na yi. Na so in sake kwana, Sagir ya yi tsaye ya ƙi yadda. Ya sami excuse ɗin ban jin daɗin jikina. Su Sarai suka amince. Haka nan na so in bi su anti gida, suka ce gidan mijina zane. In je in gaya masa dalilin rashin shaida masa abin arzikin da ya same mu. Muka kama hanya zugum-zugum, ba wanda ya tanka ma ɗan uwansa. Fuskarsa cike take da mamakin abin da ya ji. Tabbas ya ƙosa su isa gida ya ji ta bakinta. Ni kuwa haushin kowa ya gane ina da ciki ya sa motar na tsayawa na buɗe ƙofa. A guje na shige cikin ɗaki fu na rufe ƙofar. Ya zo yayyai in buɗe, wai yana son magana da ni, na ƙi buɗewa. Ya gaji da magiyar ya ƙyale ni. Dare ya tsala, na tashi a hankali na ɓalla jakata, na ciro dunƙulallen mur da sassaƙen maɗaci domin in jiƙa in sha. Na duba famfon ruwan zafi na toilet ɗina, na ji ruwan babu zafi sosai. Ni ko tafasassu nake so, dole sai na je kicin. Na fito a hankali ina sanda zuwa kicin. Ko ina cikin duhu yake, an kashe dukkan fitilu. Na kunna dim light na jona kettle. Sagir na kwance bisa doguwar kujera, bacci ya faskara ya ƙaurace wa idonsa. Farin ciki, murna da godiya ke cike da zuciyarsa fal. Sa'adatu na da ciki. Shi ko wani irin sokon namiji ne da san bai lura da haka ba. Illa ya danganta ramarta da rashin kwanciyar hankali tunda ta ƙi kwantar da hankalinta su yi zaman aure na haƙiƙa. A nasa shirman ma da yaushe da yaushe ya kusance ta balle ta yi cikin. A gaskiya da alamar shi ma ya biye wa Sa'adatu ya zama sauna wanda bai san ciwon kansa ba. Babban abin da ya tsaya masa a rai, yadda ta tausaya masa rashin lafiyan da ya yi har ta kai ga ta amince masa, wanda sanadin hakan suka samu rabo. So da ƙauna kuma ke haifar da tausayi da zai sa a kula mutum a irin halin da yake ciki har a taimaka idan ana buƙatar taimakon. Ya yi babban kuskure a rayuwarsa da ya zama tilas ya yi gaggawan gyarawa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ya miƙe da niyyar komawa ya lallashe ta, ta buɗe ƙofa sai ya ganta ta fito tana sanda zuwa kicin. Ya zaƙi watakila ma yunwa take ji, ya koma ya laɓe. Idan ta koma ɗaki ya yi niyyar binta ciki, dole ne ma ta saurare shi cikin daren nan. Na zauna bisa doguwar kujera, na ɗau kofin da na jiƙa mur da maɗacin nan yana tururi, na kai bakina. Zafi da hamami suka cika min hanci, na maida na aje. Daman can su anti sun shagwaɓa ni da shegen cin zaƙi. Ina ƙin abu mai ɗaci komai ƙanƙantarsa. Ya za a yi in shanye wannan abu mai ɗacin tsiya cike da kofi? Na tuno irin wulaƙancin da Sagir ke mini, na sake suran kofi tare da rintsa ido na kai baki. Shi kanshi hamamin ya bugi hancinsa. Daman ya yi mamakin fitowa ta zuwa kicin cikin dare. Kawai na ji an kaɓe kofin. Cikin bala'in tsoro na nemi miƙewa. Hannayensa suka sarƙe mini kafaɗa. Na kai hannu in ɗauke kofin da ya faɗi ƙasa, ya riga ni. Ya yi saurin sa yatsansa ya ɗanɗana, ya ji ɗanɗanon ko menene. Zahiri fuskarsa ta canza nan da nan. Ya kalle ni wani irin masifaffen kallo. Maimakon ya yi faɗan ko bala'in da na zata, sai sassauta murya ya ce, "What do you mean? Da shan abu mai ɗaci yanzu? Ƙiyayyar ta kai ga zubar mini da cikin da na yi shekaru ina roƙon Allah ya bani Sa'adatu? Na tabbatar kina hauka." Da yake masifar na so ya yi don nima in samu hanyar zazzaga masa yadda raina ke so, in fanshi takaici da haushin burina bai cika ba. Da ban samu haka ba sai na ce, "Kar ka sake kirana da mahaukaciya, kuma ko ka so ko ka ƙi na yi niyyar zubar da cikinka duk inda za ka kai ni ka kai ni. Na yi ƙudurin mahaifata ba za ta ɗaukan maka jariri ba. In gani in an isa a hana." Saboda azabar zafin rai yayi kaman zai tsinka mini mari, ya sure ni, bai dire ni ko ina ba sai tsakiyar gadonsa. Ya riƙe ni ya ce, "Maimaita abin da kika faɗi a falo." Na ce, "No need, kunnenka ya ji zance na, in ka hana yau gobe na nan." Ya dukar da kai, idanunsa sun kaɗa sun yi jawur, ya jawo ni zuwa jikinsa, bai ƙara ce mini komai ba, ya shiga kissing ɗina ta ko'ina. Bai ɗauki dogon lokaci ba jikina ya fara sanyi, na yi ƙoƙarin daurewa, ina, don na fara maida masa martani. Ya ɗan sassauta riƙon da ya yi mini kaɗan, ya shiga yi mini magana sai kunne na raɗa-raɗa ya ce, "Ki wa Allah da annabinsa, ki dubi irin son da nake miki da irin wahalar da ni da kike yi, ki bari ki haifa min cikin nan. Kika sani ko shine kaɗai ƙwaina a duniya?
Shin wace irin tsiyayya kike yi min haka? Wallahi ban san lokacin da na barke da kuka ba, na ce, "Wallahi ka faɗi gaibi, Sagir. Ba ka so na, ba ka ƙaunata, wani irin wulaƙanci ne baka yi mini ba? Ka daina cin abinci na, ka daina hira da ni, ka daina dawowa da wuri. Sannan har da ɗakin ka na zo ka juya mini baya ka kore ni bayan na samu wannan cikin. To ni kuwa idan ban zubar da shi ba, na cika maras zuciya." Jin wannan magana da na yi ya ƙara kama ni ya matse. Wannan karan da ƙyar nake iya numfashi, ya ce, "Wa ya ce miki bana ƙaunar ki? Bana son ki na ƙyale ki, kika rinka juya ni tamkar ɗan da kika haifa? Ɗan ma wanda ba shi da galihu? Ki tuna fa, ke kike kin shigowa ɗaki na. Ke kika fara wulaƙanta ni, ke kuma kika samun dokar kan in kuskura in sake taɓa ki ko da wasa. Sa'adatu, ki tuna fa, a matsayina na mijinki na sunna, kika iya buɗe baki kika gaya mana haka ba kunya ba tsoron mahaliccinki. Wai kuma sunan malama kike. To yaya kike expecting na yi reacting? Kin san irin halin da na shiga kuwa?" Na narke a jikinsa na ce, "Ni ma baka san irin halin da na shiga ba. Na zo ɗakin ne da niyyar faɗa ma abin da ke zuciyata, in kuma baka haƙuri, in roƙe ka ba gafara, but you didn't give me the chance." Na ci gaba da kuka ina faɗin, "Akwai wulaƙancin da ya fi haka ne?" Ya so ya tunasar da ita da ta yi masa fa. Ya tuna yarinya ce, duk da haukar ƙuruciya ke ɗibarta. Yanzu da ta gane ta fahimta, sai ya bi ta a hankali har ta furta masa abin da yake son ji daga bakinta. Ya ci gaba da lallashi ya ce, "Ni ban juya miki baya da wata manufa ba. Wane ni? Duk abin da ke ga na yi, na yi ne don gudun zuciyarki. A gani na ma wai gwaninta na yi, na yi ta ƙoƙarin bin dokar da kika gindaya mini. In haka ne, ni in ce me? Tun kafin a yi auren nan kike gaya min ba kya so na. Kin faɗi bayan auren, kullum kina ta daɗa tuna mini. To ai ni ne baki ƙauna, Sa'adatu, amma ni ba ni da wacce ta wuce mini ke." Na zumbura baki na ce, "Haddatawan da kake yawo da ita ƙasashen waje?" Nan ya tuntsire da dariyar murna, duk da bai kai ga jin abin da yake so ba. Ya ce, "Ina kuma ruwanki da ita?" Na yi fari na ce, "Ya za ka faɗa haka? Bayan na ga haske kawai take jira ta samu daga gare ka ta nuna maka tana son ka. Ni wallahi haushi take bani. Baka canza ta nema wai ka nemi namiji ne? Sai duk inda kuke tana manne da kai." Shi fa maganganun da yake kan dole yake yin su. Ɗumin jikinta ya sakar masa wata matsananciyar sha'awa da bai taɓa zaton zai yi irin ta ba. Ya so ya daure su gama zancen su, amma ina, sakin masa jikinsa da ta yi ya haifar masa da ƙagara da ita matuƙa. Ya kira ta, "Sa'adatu." Cikin ruɗani ya ce, "Kin tuna yadda kika ji on our first night?" Kunya ta cika ni, na amsa da a'a. Ya ce, "Bari in tuna mi. Allah na gode maka. Allah ya yi miki albarka, ya saka miki da gidan aljanna, Sa'adatu." Muryarsa da na ji ya ƙara birkita min da ƙwaƙwalwa. Na yi wani irin slow motion, na gyara kwanciyata a jikinsa sosai, na ci gaba da shafarsa. Ya riƙe hannuna ya ce, "Don Allah kar ki sa in wahalar da bebi na." Ban fasa ba, na sumbace shi na ce, "Wahalar ma ba tawa ba ce, har ka fara son kai tun yanzu? Lallai zan yi abin da na ce, don dai ba wani ɗan da zai zo ya shiga tsakanina da kai. Sai ka yi haƙuri ka nemi wani." Duk da zancen ya yi masa daɗi, ya ɗan ɗago ya ce, "Ki fi jin tsoron Allah da mutum, ki yi haƙuri baiwar Allah nan ta rayu cikin mahaifarki. Haba Sa'adatu, ya kike son gara ni ne? Kina ganin na tsufa ba magaji? Ba ma wannan ba, yaushe na zama ɗan lelanki da kike faɗin haka?" Na lumshe ido na buɗe a hankali na ce, "Idan kana nufin har yanzu baka fahimci ina son ka ba, zan ci gaba da nuna maka ta fannoni da dama. Number one shine zaka wayi gari ka je ofis ba ga sakatariyanka ba, don zan kore ta. Sagir, ina tsananin kishin matar da na san yini guda kuna can tare. Ni kuwa ka bar ni nan baƙin ciki na neman wucewa da ni." Ina ganin su ma muka yi na 'yan daƙiƙu, muka kuma farfadowa saboda tsabar gamsuwa da juna. Bayan Sagir ya ji abin da yake kwakwan ji daga bakina, hankalinmu ya gushe. Bayan mun farfado mun numfasa ya ce, "Kar ki damu da tawa, zan sallame ta. Amma ki sani ke ce matar da nake so duk faɗin duniyar nan, ba wata sai ke. Wallahi ban je ko ina da ita ba, na gaya miki hakan ne don gwada ki. In dai da so, na san dole ki yi kishin kasancewar mu tare." Na ɗan dungure shi na ce, "Ka ɗau alakina, ba ga yadda na zama ba ranar da ka tafi." Ya shafa labbansa a nawa ya ce, "Har yanzu cikin mamaki nake, wai tun yaushe ne aka fara son abban bebi?" Na ce, Ba zan iya cewa ba, ina jin dama can akwai son tsakaninmu.
Amma kuma for my own sake as well as yours, I love you so much. Na daɗe da yadda da karin maganar da anti ta yi min na cewa tun ran gini. Ya rufe mini baki ya ce, "Ran zane, Sa'adatu, taurin kanki ya jayo mana wahala. Amma ni na san wallahi duk yanda mutum ya so bai isa kaucewa ƙaddarar Ubangiji ba. Ni dai ƙara gaya mani abin da kika faɗa ɗazun nan." Na ce, "Za ka gaji da ji." Ya ce, "Sam, daga yanzu kuwa har ƙarshen rayuwa." Na ce, "To cewa na yi ina matuƙar son ka. Tunda na fahimci ina da ciki na fara addu'ar idan namiji ne Allah ya sa ya biyo halayenka, haƙuri da sanin ya kamata irin naka." Ya ce, "Na gode, sai dai kuma ina yi masa tsoron samun wata mata irin mamarsa. Sai ya zama namijin gaske zai ci nasarar ciwo kanta." Na yatsuna fuska na ce, "Za ka rantse duk da tsiwar tawa baka tare da Sa'a kullum?" Ya kaɗa kai ya ce, "A duk inda mai suna Sa'a take, tana tare da sa'a. Hakan nan jama'ar da ke tare da ita, ko almajiri ne sai Allah ya ɗaukake shi a dalilin sa'arta da kyautatawarta. Shi yasa iya wahala na liƙe, na nace, na maƙale, na daura komi, don na san muddin muna tare ba zan taɓa taɓewa ba in Allah ya yarda." Na ji wani irin ni'ima a ƙoƙon raina na ce, "Ka ji yadda cikin daren nan ka sa kaina ya yi girma? Ina jin sai ka sare ƙofa da safe." Ya rufe bakina da nasa, "Yadda kike so hakan za a yi." Na ce, "Ba wannan ba, don Allah ka gafarta mini don ne maka haƙƙinka." Ya ce, "Na yafa wancan, amma zan karɓi abina yanzu. Ba dare ba rana." Na ɗauka wasa yake, ya nuna min iyakar gaskiyarsa kenan. Sai da na yi ta roƙo albarkacin bebinsa ya rangwanta min. Takaddun makarantarmu sun fito, mun yi nasara. Bisa ga zaton kowa ban yi sha'awar aiki ba a lokacin, saboda mijina ya tanadar min duk wani abubuwan jin daɗi da more rayuwa, abinci, sutura da sauran kayan ƙyale-ƙyale na mata. Sai dai a gani a wajena, a yi sha'awa, a kwaikwaye ni. Account ya buɗe mini na musamman domin kashe lalurar yau da kullum. Tun da ya san da zancen cikin ya fara cire mini allowance duk wata. Ya ɗau hutun wata guda muka bar ƙasan muka lula ƙasashen Turai yawon buɗe idanu. A wannan karan ne Sagir ya tabbatar ya yi aure, ya kuma dace da matar da yake so take son shi. Watannin cikina na daɗa girma, mijina na daɗa lelena tamkar ya haɗiye ni. Har wasu cikin 'yan uwanmu na jin haushin yadda yake mini. Ganin haka na ƙara shagwargwabe masa, na ƙara yimma ya yi lelen da hujja. Kaduna muka dawo domin watan haihuwa na ya tsaya. Ya ƙi maida ni gidanmu wai sai na haihu tukunna. Ya sake neman break, gajeren hutu na sati 2 domin ya kasance tare da ni. A kullum bayan sallan asuba zan karanta Ayatul Kursiyu kafa 7 a ruwa in karya da shi, in shafe cikina da sauran da na rage. Sagir kuma kullum sai ya rubuta ko ya tofa mini Fatiha kafa 40 in sha in sake shafawa. Bayan Suratu Yasin da nake karanta da sauran addu'o'i na fatan Allah ya sauke ni lafiya. Malam Mai Damma har gida ya zo ya kawo mini wannan addu'ar ya khruju min baini sulbi wa tara'ib kafa 7. Ya ce da zarar na ji ciwon naƙuda a rubuta min in sha, insha Allahu zan samu taimakon Ubangiji in samu sauƙin zafin naƙuda. Allah ya raba mu lafiya da abin da ke cikina. Anti da Inna sun gaya mini sign na naƙuda in ya taho abin da zan gani idan har ita ce. Amma cikin ikon Allah ran nan na tashi hatta da ciwon bayan da ya matsa min san ban ji ba. Thomas kallon mu da sauraron mu, sai mu haɗu a cikin shiri na gaba don jin ya za ta kaya.